Fitacciyar matashiyar nan wacce ta shahara a dandalin TikTok, wato Murja Ibrahim Kunya, ta gudanar da wasan sallarta na ƙarshe tare da fitaccen mawaƙin nan kuma jarumi a masana'antar Kannywood, wato Ado Isa Gwanja. Kamar yadda kuke gani nan dai, Ado Isa Gwanja ne tare da ɗimbin masoyansa, tare da fitacciyar 'yar wasan nan ta TikTok kuma 'yar wasan barkwanci, wato Murja Isa, wacce take gudanar da wasan sallarta a Kano. Wannan wasa dai ya samu halartar ɗimbin masoyanta wanda suka zo daga jihohi daban-daban na arewacin Najeriya, ciki kuwa har da jihar Katsina da jihar Kaduna da jihar Jigawa har ma da jihar Adamawa. A yayin da wani masoyinta wanda ya yo tattaki tun daga jihar Adamawa tare da wasiƙar soyayya ya kuma danƙa a hannun MC wanda yake gabatarwa a dandalin taro. MC kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen buɗe wannan wasiƙa tare da faɗa wa Murja irin saƙonnin da suke a cikin wannan wasiƙa. Nan da nan Murja Ibrahim Kunya ta yi na'am da wannan wasiƙa, ta kuma amsa da cewa haƙiƙa addu'ar da ta tashi ta rinƙa yi a cikin azumin watan Ramadana na cewar Ubangiji Allah ya fito mata da mijin da ta aura, Allah ya amsa addu'ar ta. Nan da nan aka yi nishaɗi a wajen, aka kuma tambayi shawarar waɗanda suka halarci wannan taron da su ba ta shawara shin ta yi na'am da wannan saurayi wanda ya yo tattaki tun daga jihar Adamawa tare da ƙunshin wasiƙarsa ta soyayya da kuma na gani ina so, inda ya sha alwashin cewa in dai ta amince to zai aure ta. Nan da nan kowa ya amince. In taƙaice muku labari, yanzu haka dai Murja Ibrahim Kunya ta wallafa a shafinta na sada zumunta cewa to tabbas ita ma ta amince, kuma iyaye za su shiga cikin wannan magana. Insha Allahu nan ba da jimawa ba za ku ji ƙarin bayani dangane da batun aurensu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa idan ma da gaske suke Allah ya tabbatar, in ma da wasa suke Ubangiji Allah ka tabbatar da shi ya zama gaske, ka kuma sa alkhairi a ciki, ka kare su daga dukkan wani sharri. Amin summa amin.